Batun ba Amurken nan bakon haure wanda aka zarga da rura wutar yaƙin kabilanci ko rikicin addini tsakanin Musulmi da Kirista a Plateau, bayan da aka buɗe wuta akan mutanen da ba su ji ba su gani ba a kasuwar Rukuba, inda aka ga wannan ba Amurke ya fito yana kira zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya cikin tsaurin kai cewa kana ina Tinubu, baka yi kaza kai kaza ba, ana kashe Kiristoci adadi kaza, za ka yi nadama. Kalaman da ake ganin kamar izgilanci ne ga shugaban ƙasar Najeriya. Wannan batu ya ɗauki hankali ya kuma janyo tambayoyi. Wannan mutumin ya zo ne a matsayin wanda zai rura rikicin yaƙin addini tsakanin Musulmi da Kirista. Kasancewar tsakanin Musulmai da Kirista zamantakewa ce da aka jima ana yi, babu wani rikici ko hatsaniya tsakanin Musulmai da Kirista tun asali. Na taso a wani society wanda a unguwarmu akwai coci. Mukan je kallo, muna kallon Kiristoci suna addinin su, suna kiɗe-kiɗen su, suna rairayin su. Akwai wani lokaci da na taɓa shiga coci, ina yaro sosai a lokacin. Suka tambaye ni me ya kawo ni, nace kallo na zo yi. Sai suka ce sai dai in zaka zama Kirista. Nace a'a. Sai suka kwashe da dariya gaba ɗaya, sai na fito daga cikin cocin. Wannan ya faru ina yaro ƙarami. Wannan ya nuna cewa babu wani abu na kiyayya tsakanin Musulmi da Kirista irin wacce ake ƙoƙari a rura yanzu, wacce za ta bayi ga kashe-kashe. Rikicin da ke tsakanin Musulmi da Kirista asali a Najeriya ba shi da bambanci da makamancin rikicin da ke faruwa tsakanin ƙungiyoyin Musulunci, misali Izala da Ɗariƙa, ta fuskar ƙalubalantar juna akan addinin juna ko bambancin aƙidar juna. Tsakanin Izala da Ɗariƙa ba batu ne na ɗaukar makami a yaƙi ba, batu ne na hujja da dalili. To fa haka tsakanin Musulun da Kirista batu ne na hujja, kowa ya fito da hujjarsa, ya fito da dalilinsa. A haka ne ake samun Kiristoci da dama suna shiga Musulunci bayan muƙabaloli da abubuwa da yawa waɗanda suke wakana tsakanin Musulmi da Kirista. Sai dai kamar da marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria ya faɗa, wasu 'yan siyasa na so da ƙarfi da yaji sai sun kunna wutar yaƙi tsakanin Musulmi da Kirista. An zargi wasu manyan ƙasashe da ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci ko rikicin addini a Najeriya domin su shigo su sace tattalin arzikin Najeriya. Matantunu sun yawa tun bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kirarin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, bayan wasu fitanannu daga cikin Kiristoci wanda suke so dole sai an zub da jini an tashi hankali sun kai masa ƙara. Wannan ma ana kallon sa wasu ne daga cikin waɗanda ba sa son zaman lafiya suke so su ganimanci ra'ayin Trump, yayin da gwamnatin Amurka ita ma take so ta ganimanci ra'ayinsu, sai su haɗu su biya buƙatar juna. Su gayyato Amerika a zo a haddasa fitina a Najeriya. A taƙaice dai batun wannan bature ya ɗauki hankali, ya janyo kirye-kirye zuwa ga gwamnati da cewa a ɗauki matakin da ya dace tun kafin wankin hula ya kai mu dare. To a ƙarshe ne gwamnan Plateau ya fito a cikin wani bidiyo a gaban bainar jama'a yana ikirarin cewa tun wannan mutumin an kama shi, a halin yanzu yana hannun 'yan sanda. Bayan nan akwai wasu bidiyoyi da za mu biyo baya da su wanda suke kunshe da tuhumomi game da wannan mutumin da sanin waye shi, me ya zo yi Najeriya, wanda hakan yake nuna cewa al'ummar Musulmai suna son zaman lafiya. Ya ishi Kiristoci su gane cewa Musulmi ba sa nufin fitina da su. Daga lokacin da abin ya faru, Musulmi ba su fara laliban cewa Kiristoci sun kashe Musulmai ba. Kawai abin da suka fara lalibe, waye wanda ya kai wannan hari, waye yake ƙoƙarin rura wutar wannan yaƙi, wani mataki kamata a ɗauka a kansa. Ba su tunanin ɗaukar doka a hannu ba, kawai kira suke ga hukuma a yi bincike akan wannan mutumin. Da wannan nake kira ga Kiristocin Najeriya su gane cewa fahimta ce tsakaninmu da ku, ba wai yaƙi ba. Duk wanda yake so dole sai an yaƙi tsakanin Musulmi da Kirista, mu sani cewa yana so mu yi zubar da jinanan junanmu, mu karya tattalin arzikin ƙasarmu, ya tafi ya ba mu ne da matsala. Bari mu fara da jawabin gwamnan Plateau, daga baya sai mu biyo baya da wasu bidiyoyi waɗanda suke ƙara fallasa tare da tona asirin wannan shaiɗanin bature.
Ina son ku sani, wani matashin da ya threatening a social media yana hannun 'yan sanda yanzu, kuma da yardan Allah za mu bi bayan sauran kuma mu kama su. Ina son mu yi hankuri. Ina maku godiya domin ba mu ɗauki matakai da zai kawo wani muni ba. I want you to know that this is a painful thing to all of us.
Sunana Ahmad Shanawa Baban Chakwai.
A baya mun san ka da nishaɗantarwa, sannan kuma da kira ga zaman lafiya. Sai ga shi na ci karo da wani posting ɗinka akan Alex Babir, akan rikicin da ya afku jiya a unguwar Kuba, inda rubutunka yake nuna cewar su ne suka assasa wannan rikici, su suka ɗauki nauyin wannan ta'addanci. Me ya ja hankalinka ya sa kake wannan rubuce-rubuce? Don kayi rubuce masu tsayi inda mutane suke ta goyon baya, wasu kuma suna ta attacking ɗinka.
To, da farko dai ina miƙa saƙon jaje ga waɗanda wannan iftila'i ya shafa da kuma gwamnatin Plateau da gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye gaba ya ba mu zaman lafiya. Alhamdulillah, an zo wani gaba ne wanda dole ire-ire na sai mun fito mun yi magana.
Because naga ana ta yaɗawa, ana so a kawo mana bala'i da masifa da iftila'i jihar Plateau da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Abin da ya ja hankali na shine wannan mutumin da na gan shi, bature farin fatan nan, a gurin da wannan incident ya faru. So shine ya ƙara tabbatar min da cewa wannan abu da ya faru ba bandit bane kamar yadda mutane suke faɗa. Mutane suna cewa Fulani ne, bandit ne, ba bandit bane, ba kuma Fulani bane. Because bandit ko Fulani ba shi da mazauni a jihar Plateau, musamman ma a cikin ƙwaryar jihar Plateau. Cikin garin Jos babu inda wani bandit ko wani Fulani zai zo ya ce zai kawo hari ya yi tasiri. Wallahi mun fi ƙarfinsu, ba za su iya shigowa ba. In kuma sun shigo ba za su fita ba, suna aikatawa za a kama su.
Kana da tabbacin Alex da Reverend kwangila suka karɓo?
Ito ba zan ce kwangila ya karɓo ba, amma wannan mutumin da shi da wannan fasto ɗin mai farin kan nan.
Wato kana nufin Reverend Dachomo kenan?
Ni ban san sunan shi ba, na dai san shi dai wani ƙato yana nan yana da farin gashi a kansa, yana yawan ihu ya ta surutu a social media, ana kashe Kirista, ana genocide a Najeriya, waye waye. Which is kowa da kowa ya san cewa ba iya Kirista ake kashewa a Najeriya ba, ana kashe kowa da kowa, ana kashe musulmi, ana kashe Kirista, ana kashe mara addini ma.
Amma shi a rubuce-rubucensa da kuma bidiyoyinsa yana nuna ana kashe Kiristoci ne kaɗai a cikin Najeriya. Me za ka ce a nan?
Eh to wannan kuma wani abu ne na daban a zuciyarsa. Wannan shi ya saka ma kansa wannan a zuciyarsa, amma mu mun sani da musulmai da Kirista duka ana kashewa a Najeriya, ba ma a Plateau ba. Kuma sannan a Plateau mun samu zaman lafiyan da bamu taɓa samun irin shi ba. Ya tuna 2001, ya tuna 2008, ya kuma tuna yanzu. A wannan shekarun wani irin kiyayya ne ba a sanya a zuciyar musulmai da Kiristan jihar Plateau ba? Duk dan kar mu zauna lafiya. Muka zo muka yi ta kiraye-kiraye, muka haɗa kanmu, muka yi ta kiraye-kiraye da a zauna lafiya, kuma muka samu zaman lafiya. So a daina yaudaran mutane, akwai wayanda ba su san abubuwan da suka faru a wancan lokacin ba. Ko mu a wancan lokacin wasu abubuwa da suke faruwa ana gaya mana cewa kaza ne, muna cewa a'a ba kaza ba ne. Amma daga baya da shekarunmu suka zo muka shiga muka ga me yake faruwa, muka gano cewa ƙarya ne. Haɗa mu rikici kawai ake, wasu mutane ne suke so su haɗa mu rikici su kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Plateau. So mutane ku gane cewa wannan bature da shi da wannan fasto ɗin za su iya kashe mutum 10 dan kawai su ƙaƙaba wa musulmai wannan laifin, dan a zo a kashe mutum 1000 ba damuwansu ba ne, in dai buƙatarsu za ta biya. Wannan harin su suka haɗa wannan harin domin me? A zo a kawo mutanen su hari, su ɗauki bidiyo, su zo su yi kuka, su yi ihu, domin Amurka ta kawo sojojinta su zo ta kafe rundunarsu a jihar Plateau, a zo a ringa kashe musulmai da Hausawa. Wanda kuma abin da ba sani ba shine idan aka kawo wa'innan mutanen cikin wannan jihar Plateau, wallahi ba iya musulmai za a kashe ba, kowa za a kashe. Saboda haka ina kira ga mutane da ku yi hankali, duk wannan abubuwan da ake faɗa wallahi ƙarya ne, kuma su suka shirya kayansu suka zo suka kawo hari domin su samu mafita ta yanda gwamnatin Amurka za ta zo ta girke mana sojojin Amurka a jihar Plateau. A daidai nan ina ba ma Kiristan jihar Plateau da musulmai gabaki ɗaya haƙuri, ina yi mana jaji, ina ba mu haƙuri da mu dawo cikin hayyacinmu. Idan irin wannan abin ya faru, mu ringa dawo da ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu da hankalinmu, mu duba me causing. Because kafin mutumin nan ya zo Plateau, wallahi ba a irin wayannan abubuwa. Unguwar ku ba ta fi ƙarfin a ce wai wani bandit ko wani Fulani ya je ya kai mata hari ya mata irin wannan barna. Kawai business ɗinsu ne da suka haɗa, dama sun saba kashe mutanensu a cikin ƙauyukan jihar Plateau, sun shigo cikin jihar Plateau suna so su kawo mana wannan matsalolin. Saboda shi wannan bature da kuke gani mai farin fata, tun da ya je Benue ba a zauna lafiya ba, ya kai musu bala'i da masifu iri-iri a Benue. Ya shigo cikin ƙasar Najeriya yana yin abin da ya ga dama, gwamnatin Najeriya tana kallon sa, an ki ɗaukan matakai a kansa. Saboda haka muna kira ga gwamnati da wannan mutumin kada a sake a bashi ya fita a ƙasar nan, a kama shi, a tabbatar ma da duniya cewa an kama shi, a kuma bincike shi, a bincike shi, na rantse da Allah za a gane gaskiya. Idan kuma aka bashi ya tafi ba tare da an bincike shi an gano gaskiyan wannan al'amarin ba, nan da wani lokaci ƙanƙani Amurka za ta turo sojojin ta jihar Plateau. Idan kuma ta turo sojojin ta jihar Plateau, za a jinke su ne a unguwannin da musulmai suke, Hausawa, a zo a yi ta kashe mana mutane. Saboda haka tun daga yanzu za mu fara kira ga mutane ga kuma gwamnati, idan wannan lokaci ya zo ba mu yadda a kawo mana wani security ko sojan Amurka ko kuma wani abin nan a cewa za a zo a saka unguwanninmu na musulmai ko Hausawa wai dan su ba mu tsaro ba, ba ma buƙata. Domin gurinmu ba a irin waɗannan abubuwan, mu mun san muna zama lafiya kuma babu wanda ya isa ya kawo mana wani rashin zaman lafiya. Su da suka buƙaci haka, a kawo sojojin Amurkan a jinke musu suwa unguwanninsu su ba su kariya. Mu mun yadda da wannan, amma ba mu yadda a kawo mana wani mutum a ce wai ya zo cikin mu ya ba mu kariya ba, ba ma buƙata. Dan ba zan taɓa mantawa ba, irin wannan ya taɓa faruwa. Akwai wani soja da lokacin da ake crisis, is it 2008 ne ko nawa ne? Zamanin dai mulkin Jonah Jang ne, sunan shi Garba, wani soja ya shigo cikin unguwar mu ta Gangare ya ringa kashe mana mutane.
Haka ya ringa shiga gida-gida yana harbin mutane, ba ji ba gani, ba gaira ba dalili. An sa curfew, mutanen mu sun shiga gida, mata suna wanka, hakan nan zai shiga har cikin bayan gida ya daki mata, ya daki mijinta, ya daki 'ya'ya, ya kashe wanda zai kashe. Sai daga baya ne da muka yi bori muka fito za mu kashe shi, tukunna ya samu aka ɗauke shi, da ƙyar aka ɗauke shi ya tsira. So ba za mu ƙara yadda a zo wannan matakin ba. Mu ba mu da matsala a unguwanninmu, kuma mutanenmu ba su ne suke da matsala ba. Sun san waɗanda suke da matsala, a je a ɗauki mataki akan waɗanda suke da matsala, amma kar a kuskura, kar a kuskura a kawo mana irin wannan mutanen wai dan tunanin wai za su ba mu tsaro. Wannan shine kirana.
Muna godiya Ahmad Shana da amsa wannan gayyata tamu. Idan da yiwuwar mu ƙara kiran ka, za mu kira ka. Ku ci gaba da sauraron Show Up Media domin samun ingantaccen labarai.
Ina Tinubu yake? Ana kashe Kiristoci a Najeriya, me kai kaza kaza kaza. Wani irin reni ne wannan? Bari in baku labari kaɗan akan shi. Wannan mutumin da ke ƙwallon soja ne, ko in ce maka jami'in soja ne na Amerika, ko sojan ɓoye ko mercenaries ko suwaye, ban sani ba. Amma lalle kamar yadda kuke gani, ga wasu hoton shi da muka samu a intanet, yana ɗaya daga cikin wayanda suka je suka yi training ɗin 'yan ISIS. Wannan suna ɗaya daga cikin wanda suka yi training ɗin ISIS. A daidai lokacin da duniya take fuskantar matsala na tashin hankali, wato akan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Amerika, Isra'ila da Iran. To Najeriya mu ma muna cikin wani tashin hankali saboda ya taso. Wannan mutumin da kuke gani na sa hoton shi a sama, ba Amurke ne, wato ɗan ƙasan Amerika ne. Ya shigo Najeriya ba da daɗewa sosai ba. Inda ya zo shi a matsayin ya zo wanda ya kawo taimako wa Kiristoci waɗanda suka tsinci kansu a cikin tashin hankali, wato a nan a cikin jihar Filato. Ya turo kuɗi akan a gina musu coci, a gina musu gidajen da su zauna. Ya zo yake tambayin ina kuɗaɗen, ina gidajen, ya samu babu. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya fara shigowa Najeriya da na tsinci wani bidiyon sa yake wannan magana. Ba a jima sosai ba sai gashi nan shi tare da Reverend Ezekiel Dachomo. Ku saurara ku ji menene wannan mutumin yake faɗi a kan Najeriya, a kan abin da ake kai Najeriya, me yake faɗa kan addinin Musulunci.
A lot of people have given Ezekiel hate for saying that Allah is a bloodsucker. But what I want to ask is, what does the Quran and the Hadith teach? I will not say Allah is a bloodsucker, but I will preach and tell you what the Quran says. Surah 9:29. It says, "Fight those who disbelieve in Allah." In the Hadith, it says that the great
To, kamar yadda kuka gani yanzu, abinda wani mutum yake faɗi shine, ya ce Ezekiel Dachomo ya yi magana akan Allah na musulmai. An yi ca akan shi, an kyamace shi. Ya ce to shi ba zai faɗi haka ba, amma kada al'umma su yi mamaki wai idan aka ce maka musulmi ko Fulani sun je sun kashe Kirista, saboda a cikin Ƙur'anin su da kuma hadisi, ya kawo ayan Ƙur'ani, ya faɗi verse, ya faɗa, ya ce sannan kuma akwai hadisi, ya ce lallai Ƙur'ani ya ce musulmai su je su kashe wanda ba su da imani, wanda ba su yi imani da su, wato wanda ba musulmai ba. Abin da yake faɗa kenan. Na biyunsa shine abin da ya faru jiya a Plateau, na zuwa da aka yi aka kashe al'umma, a inda aka yi wannan kisan ya shafi musulmai da Kiristoci. Amma sai gashi na mutumin nan shi da kansa ya fito ya yi bidiyo yana magana akan cewa ina Tinubu ya kake, Tinubu ina kake?
In Rukabu, they just murdered over 10 people. Innocent Christians. On Palm Sunday. Tinubu, where are you? As your people are slaughtered in the night.
Don Allah, tsakani da Allah da Nabi, a inda wannan abun ya faru, al'umma sun tabbatar da cewa wannan barnan da aka yi ya shafi musulmi, ya shafi Kirista. Amma sai gashi nan wannan bawan Allah ya fito yana nuna cewa an kashe Kiristoci, an kashe Kiristoci da yawa. Tinubu ina kake? Tinubu ina kake? Irin wayannan kankanan abubuwan da kuke kallo su ne za mu tsinci kanmu a cikin tashi hankali. Yanzu ya zo ya tabbatar da cewa yana cewa ana Christian genocide a Najeriya. Wayannan mutanen gaba ɗayansu ba su da aiki, ba su da target, shine kawai arzikinku. Ina kira ga Kiristoci na Najeriya, ya kamata a mai da hankali. Idan mutum yana da hankali ya san cewa wannan mutumin ɗan kwangila ne. Amerika ta turo shi ya zo ya nemi ta da hankali a cikin garin nan saboda a ce lallai ana yin Christian genocide. Kuma yana mai jan hankali, duk da cewa na ji labarin an ce ana neman sa, amma kamar yadda na faɗa da safe, dama na riga na post na ce ya kamata wannan mutumin jami'an tsaron Najeriya su kama shi.
Shi kansa Ezekiel Dachomo ya riga da ya yi abubuwan da ya kamata. Reverend Ezekiel ya kamata a kama wannan mutumin. Ya faɗi, ya zagi Ubangiji, ya yi abin da ya kamata a ce an kama shi, amma an yi shiru ana kallon shi. Yanzu misali zan baku, bom da ya tashi a Maiduguri cikin azumi, mutum nawa ya kashe? Kiristoci guda nawa ciki? Ko ɗaya babu. Washe gari da ya sake tashi a wurare guda uku, dukansu ya shafi Kirista ne? Ko kashe-kashen da ake a ɓangaren Zamfara, Sokoto, Kebbi, baya shafan Kiristoci? Amma haka zaka ji mutum ya busa da idonsa kamar Pastor Reverend Ezekiel, wai yana magana ya ce ana Christian genocide. Mutum nawa ake kashewa? Ba mu ce ba a yi ba, amma wannan abun ya shafi kowa da kowa ne. To tunda ya shafi kowa da kowa, me ya kamata a yi? A nemi gwamnati ɗauki mataki a kan shi. Amma ku ware kanku a gefe, ku zo kuna cewa ana kaza, kuna so ku ja mana fitina. To mu mun zauna lafiya da kowa, Allah ya kawo mana sauƙi. Amma lalle ya kamata mutanen Najeriya su sani cewa muna buƙatar mu yi addu'a sosai.
Muna yin miƙa saƙon ta'aziyya da jaje da addu'a zuwa ga 'yan uwa musulmi da aka kashe a garin Plateau, wanda jiya aka samu wasu wayanda ba san ko su waye ba suka je suka farwa musulmi a wannan yanki, har ma an ce da Kiristoci. So su ma Kiristocin ɓangarorinsu muna miƙa musu jaje da ta'aziyya game da rashin 'yan uwansu da suka yi. Saƙona zan aika ta ne zuwa ga mutane biyu. Saƙo na farko ina so zan tura ta zuwa ga mai girma Nuhu Ribadu, wanda yake bai wa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Na biyu kuma zuwa ga gwamnan Jos, wanda shi ke da wuƙa da nama game da rikicin da ke tafiya a jihar Plateau. So jama'a, muna son shi mai girma Nuhu Ribadu yi mana bincike game da wannan mutumi. Wannan mutumi bature da ya shigo daga ƙasan Amerika, wanda ana ta rubuce-rubuce a kansa. Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma ƙasa ce da take da 'yanci. Sai dai ba mu sani ba 'yancin a baki yake ko wannan 'yanci yana nan a tabbas, hakikanin 'yanci yana nan kamar yadda yake. A'a, ko kuma a'a, rashin gaskiyan shugabanninmu ne yake sawa ake mana irin wannan hawan ƙawara, wanda ake threatening ɗin rashin gaskiyansu ta irin wannan hanya. A'a, ko kuwa tsoro ne ya saka ake mana hawan ƙawara a Najeriya. Yanzu misali na zan baku, hatta hari da aka kai wanda ƙasa Amerika ta kai Sokoto, wanda take da nufin cewa za ta zo ta yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan muka ce inda gaske take muna maraba. To amma sai muka ga aka ce wannan harin ma daga baya an gano cewa ba da izinin Najeriya aka kawo wannan harin ba. An jeho da wannan harin ne kawai bisa ita ra'ayin Amerika. Amma kuma wasu ɓangarori na jami'an gwamnati sai suka ce a'a, da izinin su ne. To amma fa ba rami bai kawo maganar rami. Menene yasa kafin a kawo harin a wannan lokaci ba a sanar da cewa za a kawo harin ba? Sai dai kawai aka ji an kawo harin, bayan an kawo ne ake tabbatar da cewa da izinin Najeriya ne aka kawo wannan harin. So kaga akwai alaman tambaya akan wannan. Kwatsam sai muka ga shi kuma wannan ɗan Amerika ne, har ma riƙe da bindiga, wanda ya shigo cikin garin Plateau, ya zo ya haɗu da wani tsohon ɗan fashi wanda daga baya ya ce ya tuba ya dawo fasto, wanda za ku ga ana yada hotunan shi ne wannan fasto da ya zagi Allah, da ya ƙoƙarin ya haɗa rikicin addini, ya kira Allah a matsayin mai shan jini. Wa iyazu billah. Wannan kan baka da mahaliccinka shine Allah. Amma tsohon ɗan fashi shine kuma jagoran addini a Najeriya. To me ya tabbatar da cewa ya tuba daga fashin da yake yi, tunda irin kalamansa yana kama da kalaman 'yan fashi? Allah ya saka wa Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu da alkhairi bisa fito da hakikanin wane ne wannan mutumi, kuma ya buƙaci idan yana da dalili ya kai shi kotu. Bayi da dalili. To shin wannan zai iya tabbatuwa cewa wani irin kallo ne kuke ga wannan abin idan da misali Wani Balarabe ne riƙe da bindiga daga Saudiya ko daga Qatar ko daga Misra ya zo ya samu wani malami a Najeriya yana cewa ana kashe Kiristoci, ya kamata ya abin da ya kamata, muna kira gwamnati, riƙe da bindiga. Me kake tsammanin Kiristocin Najeriya za su faɗa? Me kike tsammanin wakilan wa'innan Kiristocin da ke Najeriya da ake yaudarar su da sunan cetonsu don a wargaza Najeriya su kwashi arzikin Najeriya, da kake tsammanin za su faɗa? Ba a yi hakan ba, sun kira mu duk da sunan da za su kira mu na batanci da cin mutunci, amma still dai wa makru ula'ika huwa yabur. Wa makru ula'ika huwa yabur. Makircin wa'innan mutanen tabbas ba zai kai labari ba. Dan me? Ko ka ko ka so, addinin Musulunci shine addini number one a duniya da yake yaɗuwa. Addini number one da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ba za ku iya rusa addinin Musulunci a Najeriya ba. Za ku kashe wanda za ku kashe. Za ku iya kashe musulmi, amma ba za ku iya kashe Musulunci ba. Za ku iya rusa gidajen musulmi, amma ba za ku iya rushe la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba. Wannan kam an ba ku wannan dama kuma an ara muku wannan lokaci. Amma in banda Najeriya ƙasa ce wacce take da shagalalliyar shugabanni, shagalallu shugabanni da ba su san abin da ya kamata su yi ba, a ce wai tsohon ɗan fashi shine zai zo yana da directing ɗin mutane da sunan addini, wai har yana kiran Amerika ta zo ta ɗauki mataki akan al'ummar musulmi a Najeriya, kuma ya yi confessing cewa shi fa tsohon ɗan fashi ne. Sai muka ga wannan bature ya zo yana ƙara jin jarin nashi da sauran mabiyansu. To ba me yake sanar da mu cewa wannan bature da ya zo arewacin Najeriya, ya zo nan jihar Filato, ba su ne suka kai hari jiya da daddare ba don su yamutsa hazo musulmi su hau kashe junansu? Wajen fiye da shekara 20 kenan ana faɗan addini a tsakanin musulmi da Kirista a Filato. Ya aka yi duk gwamnan da aka yi baya iya wannan maganin, amma a shekara 4 kawai El-Rufai ya maganin wannan matsalan a kan jihar Kaduna, wanda kafin zuwan El-Rufai kusan duk shekara sai an yi faɗan addini. Mu 'yan Kaduna ne, mu 'yan Kaduna ne. Saboda haka kaga mu mun san me ke tafiya a Kaduna, mun san kuma arnan Kaduna wanda ba sa sa zama lafiya. Za mu ce ma arne in baka son zama lafiya, in kana son zama lafiya mu ce ma Kirista. Amma da El-Rufai ya zo ya ɗauki mataki ɗaya a kansu, har yau ba a sake faɗan addini ba. Saboda me? Mataki ya ɗauka akan Kiristocin da suke tada fitina. Na tabbata yanzu a Filato idan da musulmi ne suke tada rikici, da tuni gwamnatin Filato ta daidai da yin maganin su. Wannan maganan haka take. Amma da yake ba musulmi ne ke tada rikici ba, nasu ne, 'ya'yansu ne, 'yan uwansu ne, to dole kaga ba za a iya ɗaukar mataki kai tsaye a kansu ba, an dinga lallaba su kenan, kamar yadda shi gwamnan Filato ɗin ya tafi, wanda ƙarshe ma yana tsoron su jefe shi da duwatsu, da motar yaƙi ya je wajen, domin bai ma domin da murfi kuna kallon mota, suna cewa a bar su da musulmi su cire reni. Yau da za ku iya kayar da musulmi a Filato, ai da tuni kun gama. Da za ku iya kayar da musulunci a Filato, da tuni kun gama. Amma abin da muke so shine zama lafiya. Mun sani Allah ya ce laisu sawa'a, ba Kiristoci ne, Kiristoci ba su taru sun zama ɗaya ba, ba su taru sun zama ɗaya ba. Akwai Kiristocin da ke son zama lafiya, amma ba su wuce kashi 20 cikin 100 ba a Najeriya. Ba ma ka jin ɗuriyarsu, amma su sun yarda su zauna lafiya da musulmi. Amma wa'innan marasa zama wannan tsinin tsohon ɗan fashin nan, wannan fasto da ire-irensu da suke zuwa su haɗa propaganda domin su rusa Najeriya gaba ɗaya a tunaninsu, tunda hujja ya gagara su kare addinin su yaƙi addinin Musulunci. A nasu tunanin shine za su yi amfani da propaganda da power da makami su kashe musulmi, su wato ainihin gama da Musulunci a arewacin Najeriya. To ƙarya ku tashi ƙarya. Shi Musulunci a sadda kake yakansa lokacin yake ƙara ƙarfi, lokacin da kake tunanin zaka kayar da shi ko sai Allah ya sake bayyana dalilai da yake nuna shi Musulunci shine addinin Allah. Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina, na yarje muku addinin Musulunci shine addinin ku. Saboda haka sako ne zuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkar tsaro, Ka sa bincike game da wannan bature da ya shigo har ma yake kira zuwa ga shugaban Najeriya. Ka duba fa, wai bako, foreigner, wa zai zo cikin Najeriya haka kawai da sunan addini. In ba ƙasa lalatacciya irin Najeriya da aka lalace gaba ɗaya ba, ƙasa wanda shugabanci wanda ba a san wanda ake kowa yake abin da ya ga dama, har bakin aure zai shigo yana nuna wa shugaban ƙasa yatsa. Shugaban Najeriya, wannan cin mutunci ne wa ƙasar Najeriya, ba wai wa addini ba, wannan cin mutunci ne wa ƙasar. Wani ya zo yana cewa wai a ɗauki mataki. Bayan wannan abubuwan, kowa ya san yadda al'amarin nan, wasu sai suka je suna yaɗa farfaganda. Ai musulmi sun ce bayan azumi za ku ga matakin da za mu ɗauka. Sai suka fara yaɗa wani rubutu da wasu suka yi. Wannan rubutun yaushe aka yi shi, kuma me ya faru aka yi wannan rubutun? Wannan rubutu 'yan arewa sun yi shi ne saboda mata wa irin abubuwan da aka dinga wa musulmi a kudancin Najeriya. Ɗaya kenan ko? Aka dinga wa musulmi a kudancin Najeriya, ana koran 'yan arewa, ana kashewa, ana ƙona dukiyarsu. Sai mutanenmu na arewa suka ce bayan azumi za mu rama akan 'yan uwansu da ke nan kudu, wanda ba mu goyi baya ba, dan addini bai nufi da ke nan arewa kenan, 'yan uwansu da ke nan arewa. Addinin musulunci bai yarda da ɗaukan mataki kan wanda bai ji ba bai gani ba sai in ya goyi baya. Kun san in ba dan addinin mu addini ne da yake yawan ƙarfafa yin biyayya ga shugabanci ba, kai ka san kai kaɗan to musulmi irin wannan cin kashin ya kalle ka. Wallahi ai ko ku da kuke abubuwan da kuka ga dama, ba ku abin doka ne, kuma addinin ku ba ku abin tsarin sa, bare ya muku tsarin yadda za ku biyayya ga doka da oda. Amma mu kun sani muna biyayya da doka da oda ne. Amma kun sani wallahi ba mu yi kama da wa'inda muke tsoron ku ba. Wallahi ku kun sani a Najeriya da musulmi ba uban da yake tsoro, kawai sai bin doka da oda da bin wato wa'azozin malamai da irin malaman mu da suke tausasa mu. Amma ko kun sani a bugu ba za mu buwa ƙarar da mu ba za ku iya ba, dan ba ku da wannan jarumtan. So amma har kullum muna tausasa mutane saboda su bi ka'ida, kar a je a kashe wanda bai jawo bai gani ba. Yanzu ko da ba musulmi sun ce za su rama bayan azumi, me kuka wa musulmi a Plateau? Kun kashe musulmai ba su je su gani ba, ya fa a irga daga wanda suka dawo ɗaurin aure sai wayanda suka zo wucewa, duka ya faru. To in musulmi suka ce za su rama, sai ka ce a'a, yanzu wannan harin da aka kawo su ne suka je suka yi. Kuma harin da aka zo aka yi wannan kisan fa, both musulmi da kirista aka kashe. Har ma ana ganin kamar kiristocin sun fi yawa, amma fa an kashe musulmai. Da suke ce ai za su je su farwa musulmi, saboda kullum ba za mu tsaya mai nazari da tunaninmu ba. Allah ya ba mu hankali, amma kuma wawaye irin wa'innan fastocin tsofaffin 'yan fashi sun hana ku amfani da hankalinku. Akwai fastoci da suke son zama lafiya a Najeriya, amma ba irin wa'innan mutane ya kamata zama jagoran addini a Najeriya ba. Kuma gwamnati tana kallo, saboda me yasa ba za ta ɗauki mataki akan shi ba? Saboda Kirista ne, ya samu goyon baya daga turawan ƙasan waje, yanzu an taɓa shi kamar an taɓa America ne. That is the reason. Amma ba wai ya fi, it's not above the law, it's not above the law. Da muna saƙo ne zuwa ga, dan Allah ku yi sharing wannan saƙon zuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara. Wannan mutumin a fito a bayyana wa duniya a Najeriya waye shi. Shin gwamnatin Najeriya ta bashi dama ya shigo, ya zo ya haɗu da wannan pastor ɗin, su tattauna yadda za a ɗauki mataki kan musulmi, ko menene? Koko Najeriya ba ƙasar 'yanci ba ne da kowa zai shigo ko ya abin da ya ga dama? Ba doka ne a Najeriya? Wa ya sanar da mu cewa wa'annan mutanen ba su suka yi aikin nan jiya ba domin su rincaɓe su haɗa faɗa tsakanin musulmi da kirista a Plateau? Na tabbata kamar yadda nake muku, na rantse muku da Allah, in musulmi ne ba sa son zama lafiya a Plateau, da tuni an ɗinke bakin zaren, tuntuni an gama an wuce. Amma da yake abin a gindinsu yake, ‘'ya'yansu ne, ‘yan uwansu ne, su suke wannan abin. Amma ana nan ana ta haka haka. Ba za ku iya gamawa da addinin musulunci ba. Sako ne zuwa gare ku. Kai kuma gwamna, muna kira gare ka gwamna, kai abin da ya dace wajen ƙoƙarin magance wannan matsala. Dan ba yadda za a yi a kashe mana yan uwa musulmi mu zura ido mu ce ba za su ɗauki matakin da za su kare kansu ba. Duk inda kuka san muna da matsa barazana za a kawo muku hari, ku zauna cikin shirin kare kanku.
Wannan shine saƙonmu zuwa ga musulmin Filato. Allah ya ba mu zama lafiya a Najeriya, ya amintar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.